Da na aure shi, sadaki mahaifina ne ya cika masa sadaki. Eh, kallon da kyau, kina buɗe baki da gaske ne. Eh, shekara 30 da ba mahaifina shi ya biya masa sadaki. Kina ganewa? Kayan aure, ina da wani kuɗi karo karo na bashi, aka je aka da aka ce nuna kayan aure, na boye shi. Amma ba zai iya wulakanta ki ba. Is this kind of person, idan baki da lafiya yau, zai rike kanki, ki kwanta a jikin shi. Is always proud of you. Mai mutunci, mai kima, mai daraja. Ki je ki ta bin ƙarya, akwai matsala. Mun gane wannan? Ki duba ki gani, idan ki ba understand juna, maza kuma zan ja musu hankali, ba za mu iya haƙuri da wannan ba. Abin da yasa ba za mu yi haƙuri da wannan ba, ko kuma za mu farfado da haƙurin wannan understanding da architect ya faɗa, understanding, sai mu yi haƙuri. Kin gane wa mijinki, an ɗauko waya an kawo, an baki waya, wata 'yar iska waje ta ce mijinki yana neman ta, ya yi miki kaza, ya miki kaza, ya faɗo magana da ba shi ne ba. Dan iska ni, wallahi za mu rabu, kaza kaza. Idan da understanding da haƙuri, da baki haƙuri, kin san shi, sai ki ce mishi, "Ni fa mijina ba dan iska bane." In ke kin san shi a dan iska, ni na san mijina mai mutunci da kima da daraja. Kin rufa masa asiri saboda kin san shi yana ciyar da ke. Idan kika bar wannan mijin baki gyara shi ba, masifan da yake gaba yana wajen. Amma an kin bada kai, bori ya hau, kin ba da kai daga magana a waya an barki. Wallahi ya more than that. Mu yi haƙuri, binciken waya ba naki bane, ki san wannan. Nema na kanki, ki sadaka irin Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, baya ciyar da ke ba wanda ya ce ki zauna ki naɗa kafanki. Malamai sun yi magana, ki taimaka. Amma ni gaskiya ina da ja, ba kuma ja don wani abu ba, kowa da irin fahimtarsa. Ki ɗauki kuɗi ki haɗa ku yi shares tare da miji. Kin haɗa ko kina son ciwo, sai ya auro mata ta biyu, sai ya auro ta uku, sai ya auro ta hudu. Ya za da shares ɗin kenan? Mata, mu ji tsoron Allah. Ya za da shares ɗin? Haka ne ko ba haka bane? A za hakuri.
Masha Allah, barakallahu fi.
Idan muka zauna yau muka ce za mu duba maganan auratayya, muna da classes din aure guda uku ko hudu: wanda ya san auren, da wanda ba su san auren ba, da waɗanda aka superseding ɗinsu akan auren, an lulluɓa su auren gaba daya, ba su yi sai su magana ba. Kamar yadda Prof ta yi magana, muna maganan dangi, abokanai, makota, da waɗannan social media gaba ki da ke da kalle-kalle, wayannan su suke superseding. Last but not the least, I forget, let me talk about the bloggers. Bloggers ma bloggers din Allah da Annabi, muna da bloggers shaidanu, let me use this word, wanda burinsu su ne su kashe aure, su lalata aure, su destroy da mutane. The earlier we know that, the better for us. Muna kama ilimi ne mu kwankwada, mu daure, mu rike. Idan an ce aure, aure na muhimmanci al'umma. Shi yasa Allah Subhanahu Wataala da ya halicci Annabi Adam, bai bar shi shi kaɗai ba, ya halicci Nana Hawwa'u. Aure shi yake gina al'umma, aure ita take tabbatar da al'umma. Wayannan gwamnoni namu, sanatocinmu, malamanmu, injiniyoyin da kowa, aure ne yake haifar da su. Amma wani irin aure? Abin da ya kamata kullum mu riga tambayan kanmu kenan, wani irin aure? Idan aka zo aka kare a event din koyon Yahudu da Nasara, kina tunanin event din rana ɗaya, yana tunanin event din rana ɗaya, da suturan da za a sa a wurin, a bata, a yi waye, an gama a wurin. Abokanai da dangi ba su tunanin abin da za a ciyar da iyali ba. An gama kashe ruhin auren, an gama plans din auren, an gama destroying din auren. Abu na biyu, idan an zo mazajenmu na da da 'ya'ya, ya kamata mu gane cikin abin da ya sa hakurin babu a yau. 'Ya'yanmu na da ana koya musu tun suna ƙanana, a koya musu sana'a, a koya musu darajar mutum, kiman mutum, martabar mutum. Yaro shekara 17, 18, 19 zai aure, zai zauna lafiya, kwakwalwarsa za ta yi aiki. Saboda menene? Bai san kallon tsiraici ba, bai san maganan batsa ba, bai san komai ba. Kwakwalwarsa tana lafiya, saboda haka zai dinga ganin matan da darajarta da kimarta da martabarta. Yanzu an zo duniyan wayewa, an zo duniyan kwaikwayo, an zo duniyan ɗaba daga mutane. Wannan ya sa muka daina haƙurin. Na an zo an yi ƙarya, ke ƙarya kike so, kin gwammaci event ɗin ke zama mai kyau, shi ma kuma ya riga ya san luganki, ya ɗebo ƙarya ya maka. An zo mu'amala ta auratayya, iyayenki a gida sun ɗauki maganin mata sun ɗura miki. Waye gaya miki yana da lafiya? Waye ya gaya miki cewa shi lafiyayye ne? An zo kina anticipating too much, kin kama kin fara bin direba, kin fara biye biye a titi, kin fara biye miki sha'awa. An zo ana neman halatta maɗigo da luwaɗi. Kina ganin za mu share lafiya? Malama Aziza, akwai abin da za a iya haƙuri da shi, akwai abin da in an bata shi wallahi ba zai gyaru ba. Mu ji tsoron Allah. Gyaran shi sai mun yadda cewa mun koma baya, cewa akwai matsala a auren mu. Matsalar kuma ba a baki ba, ba a taruwa a nan ba. Shi yasa malamai sun yi magana na shiga hankali, maganganu na tsoratarwa, maganganu na wallahi dole mu yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gane cewa muna da matsala.
Wani malami a nan ya yi magana, uba na al'umma a tsaye, Allah ya saka masa da alkhairi, cewa ya yi iyayenmu a yau, malamanmu a yau, su ma suna buƙatar a karantar da su. Ba kwa gani mata da maza da muke nan, al'umma da muke nan, ba kwa gani in an fara, idan malami zai yi magana akan mata, sai a ce masa malamin mata, sai ya tsorata. Ana cewa malamin mata, sai ya tsorata, sai ya daina magana akan mata, sai ya koma gefe, saboda mu ba mutane bane. An kama mu, an jibge mu, an ce kaza. To ya kamata mu sani yadda za mu farfado da haƙuri, kamar yadda Aisha ta yi magana the first time, ta yi magana kan yadda ake counseling. Let's focus on reality. Let's face the world reality. Mu sani mu musulmai ne, muna da tsari, muna son mu yi koyi da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me za mu yi mu farfado da shi? Mu koma mu gaya wa kawunan gaskiya. Namiji yana so ya duk wace mata da take nan, wallahi tana son mijinta ya zama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi koyi da sunnan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai masu martaba, masu kima, masu daraja. Idan ku haka muke so, me yasa ɗanki ba za ki koya masa wanke wanke da shara ba? Me yasa ɗanki ba zai iya wanke kayan babansa ba? Me yasa ɗanki sai yawo da rigar da wando yake yawo, yake fama da shi? Me yasa wannan? Kuma idan ya zo gida, kina son a'a, men should wake up, they should be helping their wives, they should do this for them. How are they going to do that just in a day? Who will do that for you? Let's face reality. Muna gaya wa iyaye mata da maza, mu fuskanci reality, mu gaya musu gaskiya. Wayan nan ya riga ya shige mu, ya gama shigan mu. Mu musulantar da shi, mu gaya wa kawunan mu gaskiya. Aikin ba taruwa a nan bane wai da ni da ku da muka tara nan, dole mu damara mu yi aikin ciyarwa. Maza su koyi ciyarwa saboda Allah, su koyi ciyarwa saboda Allah. Ai Allah da kanshi ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai mu'amala da kyakkyawa, kyakkyawan mu'amala, ba kawai a bar mace haka. Wallahi kowa tana son kwanciyar lafiya da iya yi. Ni yadda na zaɓi mijina, kar ta ce mun lokaci yayi. Na zaɓi mijina, na zaɓi, Allah ya sa yana jina, Allah masa albarka. Duk wacce ta san ta san ina son mijina, so na hakika. Wataƙila ma in fi malam. Wallahi ina son shi ne ƙololuwan zuciya. Mutum ne wanda wallahi billahi.